Ta gudu. In mun gaji za mu huta, ni zan goya mata yarinyarta, in ta gaji zan ba ta, ce mata, amma ni ba na gani. A haka muka zo. Shine sai da muka zo wurin wani riga.
Tabbas idan kana da rai kana da lafiya, ka dinga jin abubuwa kenan na ban al'ajabi, ban mamaki, kamar yadda wani labari ya sa ka kuka, ya sa ka hawaye, kuma ya baka mamaki, kaga cewa a duniya ake aikatawa. To hakan ya faru ga wata baiwan Allah, matan aure mai suna Maimunatu Ibrahim, da take zaune a anguwar Ma'azu, ta taso za ta je nan Ɗanmani gidan iyayenta, wanda ɗan wata 8 ba a ganta ba, kuma iyaye da mijinta sun neme ta ba a ganta ba. Wanda ba sai dai kwatsam kurin a wannan sati kurin aka ganta a ƙofar gida a nan Ɗanmani a garin Kaduna, inda hankalin 'yan uwa da abokanan arziki ya tashi ƙwarai da gaske, musamman ma hali da suka ganta, wanda a yanzu ba ta gani, ga ƙafafuwanta kuma a kumbure. Wanda hakan ya sa ba muka samu labari muka leƙa don jin ta bakinta, inda ta bayyana cewa fa 'yan shan jini ne suka kama ta a bakin ruwa, wanda har ya kai da cewa ma fa suna yanka mutum ɗan adam a sa naman mutum a abinci, har a kai da cewa fa suna ci. Hakan ya sa muka samu zantawa ga ita Maimuna Ibrahim, ga ma ta bakinta.
Maimunatu Ibrahim, su ne suka kama ni, suna duka kuma ba a ba mu abinci, kuma sun duke ni a ido, ba na gani, kama ba na ganin ka, amma na ga farin kayan ka, amma ba na ganin fuskarka.
Tun yaushe wannan abu ya faru?
Wata na nawa ma? Wata na 8.
Amma su waye suka kama ki?
Wata mata ne. Ni dai ina na san muryanta, amma ban ga fuskarta ba. Saboda idan suka zo tana rufe fuskarta. Amma in ta yi magana, ina ta ɗago muryanta, amma fuskanta a rufe yake. Tana rufe fuska. Kuma idan ta zo duka na yana fin kuma.
To yanzu lokacin da suka kama ki, a ina suka kama ki?
A bakin titi, bakin ruwa.
Daga ina kika fito ke kika zo bakin ruwa har sa?
Anguwar Ma'azu.
Ina za ki je a wannan lokacin?
Zan zo nan gidan.
Me ya faru har da kika zo bakin ruwa har da za ki zo nan gidan?
Lokacin ni dai na ce ma mijina zan zo ni gida. To sai ya kawo ni bakin ruwa, sai ya ajiye ni. Kuma yana ajiye ni, sai ga masu wannan ɗin nan suka zo.
Suwa?
Masu adaidaita.
To faɗa kuka yi da mijin naki?
Sai suka ce min tafiya ne. Sai na ce ba mu faɗa ba. Kuma a cikin adaidaita mutane uku ne, maza guda biyu sai mace, sai ta fito, sai shi namijin sai ya fito, sai ya koma gaba. Ita kuma macen sai ta ce min in shiga tsakiya saboda ita ta kusa sauka. To ina shiga sai aka shaƙa min abu. Tun daga nan shi kenan sai da na farfaɗo, shi ne na gani a wani gida. Shi ne sai jiya Allah ya ba mu sa'a, shi ne muka hau, shi ne muke ta gudu. In mun gaji sai mota suka biyo mu. Wanda muka taho tare, wasu aka kama su aka maida su, mu kuma sai muka ɓoye a cikin wani shuka. Ni ko shukan shinkafa ne ko na wannan ban sani ba. Kuma matan ta haihu a can, sai yarinyar ta za ta yi kuka, shi ne sai ta toshe mata baki saboda kar su ji mu. Shi ne muna ta gudu. In mun gaji za mu huta, ni zan goya mata yarinyarta, in ta gaji zan ba ta, ce mata, amma ni ba na gani. A haka muka zo. Shi ne sai da muka zo wurin wani riga, sai muka shiga, shi ne aka ba mu kaya. Saboda ni kayana baƙi ne, ita kuma kayan ta ja ne, kuma kayan sun lalace. To shi ne daga nan sai muka ci gaba da gudu. Mun yi gudu sai mu huta, mun yi gudu sai mu huta, har muka zo bakin titi. Shi ne muka samu wani mutum, muka ce mai dan Allah nan ina ne? Dan ni ga Allah ba na gani, sai dai ta riƙe ma hannu, gani na dishi dishi nake. Shi ne muka ce mai nan ina ne? Shi ne ya ce wannan Katsina ne.
Sai na ce mai, dan Allah Kaduna zan je. To ita ma Kaduna za ta je. Sai ya ce to za mu iya hawa bayan mota. Sai muka ce shine sai muka hau. To da muka sauka sai muka zo nan bakin ruwa. Sai ga wani mai mashin. Shine sai na roƙe shi na ce mai da Allah ya taimake ni. Gashi gashi. Shine ya kawo ni hannu. To da muka zo muna ta faman ƙwanƙwasa ƙofa. Sai ba a buɗe ba. Ba su ji mu ba. To shi kuma sai ya gaji sai ya tafi. Shine sai daga baya sai aka zo aka buɗe.
To ga shi mun ga ƙafafuwanki duk sun kumbura, me ya same ki?
Ana ɗaure mana ƙafa har da hannu.
Da suka kai ki gurin da suka kai ki ko? Shin wani irin azabtarwa ne suka dinga miki a wannan gida?
Na ci duka, ana dukan mu. Wani lokacin idan ana ruwan sama sai a shanya mu a cikin ruwan sama. Kuma wani lokacin ba a ba mu abinci. Wani lokacin kuma idan suka yanka naman mutum, to za a sa mana a saman abinci. Amma ni dai ban taɓa ci ba. Sai in zubar da shi haka a bayana. To daga baya in na faki idonsu sai in zubar. Saboda in suka gama su kashe ni. Ina cin duka. Kuma ni duka na ya fi na kowa.
Amma suna yanka mutum ne a gaban ku?
So biyu ana sa.
Suna yanka mutum a gaban ku ne?
Ana yanka muna hanguwa. So biyu ana sa mun wuƙa. Sai wuƙa ba ta ɗauka na. Shine take cewa wani taƙamata, wani jikan malamai ne. Akwai ranar da shine ta sa aka murɗe min wuya. Wani zubin duka na yana fin na kowa.
Amma shin sun taɓa yanka mutane nawa a gaban ku?
Ta wallahi ba zan iya ƙirgawa ba. Ba zan iya ba.
Amma naman mutanen da suke yanka ci suke ko kuma suke da shi?
Suna ci. Kuma wani lokacin a cikin ruwan da za a ban mana za su wanke nama a ciki. Kuma idan akan ka ana kana sallah za a duke ka. Sai dai in yi sallah asuba kawai muke. Ita ma asuban a sace kamun nan su zo.
Amma a gidan sun kai su nawa da suke wannan abu?
Wallahi suna da yawa. Wasu manya-manyan mutane ne. Mazan suna da ƙiba sosai. Ƙatin ƙatin ne. Manya.
To yanzu abin da nake so in sani, da idonki kina gani sosai?
Da ina gani. Da ina gani. Ina ga zan kai wata 2 da aka duke ni a ido. Shine.
Shine kika daina gani a idon?
Tun ba na gani kaɗan kaɗan, tun gani na yana kaɗan kaɗan har yanzu ba na gani.
Yanzu wani abu da ya faru, ku nawa kuka samu ko gurin?
Gaskiya mun fito muna da yawa, amma kwata-kwata mu biyu muka kuɓuto. Sai yarinyar da take gurin. Yarinya ce gidan ta haife ta.
To ita wannan wanda kuka fito tare da ita, ita a ina aka kama ta? Ta gaya miki daga inda aka kama ta?
Ai ba ma fira. Ba ma fira.
Amma ina suka ajiye ku kuma ina kuke kwana?
Ɗaki ne ƙato. Ƙaton ɗaki ne.
Za ki iya adadin?
Kuma maza daban. Ba haɗa mana maza ba.
Wurin mata daban. Amma za ku kai ku nawa a wannan wurin?
Wallahi ba zan iya ƙirgawa. Saboda kullum sai an kawo mutane. Kuma idan aka kawo sababbi, to mu kuma sai a kwance mana ƙafa. Sai mu huta na kwana 2. Muka huta shi kenan. Sai a ƙara ɗaura.
Amma a daji ne gidan yake koko cikin gari?
Daji ne. Daji ne.
Amma za ki iya tuna kowane gari ne suka kai?
Ni dai na san, ni dai da dai muka zo dai yan ce Katsina tasha.
Ok, Katsina aka ce muku.
Kuma ba takalmi a ƙafata.
Za mu ci gaba da bin wannan labarin don jin ta bakin iyayenta, yanda ma suka rabu da ita tsawon wata 8 da kuma a yanzu halin da suka ganta a ciki. Abubakar Halidu Mafa.